Assalamu alaikum. A darasin da ya gabata na mana matashiya akan number based system, inda na gaya mana cewar nambobin da muke tu'ammali da su yau da kullum dukkan nambobi ne wanda suke base 10. Muna da wasu bases wayanda ba 10 ba, kamar tara, bakwai, takwas, shida, biyar, huɗu, uku, biyu, ɗaya, babu ɗaya, biyu ita ce ƙarama. So yau zan nuna muku yadda kuke iya tarawa ko ɗebewa na wasu bases wayanda ba 10 ba. Misali, nan muna da number 101 da kuma 111. Duka waɗannan nambobin guda biyu suna base 2. Idan da ba base 2 ba ne, idan base 10 ne, ba za a rubuta base ba. Duk number da kuka gani babu base tare da ita, to base 10 ce. Amma idan ba base 10 ba ce, za a rubuta, kamar nan akwai base 9, nan akwai base 2, nan akwai base 8. Sannan kowace number da kuka sani ba za ku taɓa ganin base ɗinta a cikinta ba. Misali, yanzu muna base 9, ba za ku taɓa ganin tara a cikin nan ba, sai dai wasu nambobi wayanda ƙasa ga tara. Nan muna da base 2, ba za ku taɓa ganin 2 a cikin namban ba, sai dai wasu nambobi da suke ƙasa ga 2. Nan muna base 8, ba za ku taɓa ganin 8 ba, sai dai 7 wadda take kusa ga 8 amma ba ta kai 8 ba zuwa ƙasa. So ya za mu yi mu tara wa'annan nambobin? Sannan result ɗinmu, na gaya muku, duk lokacin da kake da number base, kamar misali base 10, in kana ƙirga yana kai 10, ba za ka rubuta 10 ba, saboda na gaya muku babu 10 a ciki. Sai dai me? Ka ɗauki ya kai 10, ya cika bundle kenan. Nan kuma da ya kai biyu, ya cika bundle kenan. So mu fara daga hannun dama. Ɗaya a tara ɗaya zai ba mu biyu, amma biyu a base 2 ta cika bundle. Duk lokacin da ta cika bundle, kada ku rubuta ta a matsayin biyu, saboda kuskure ne wannan. A cikin kowane base ba a samun number ita kanta ciki. So ya za mu yi? Tana cika bundle, sai ku sauke zero, saboda ƙirga ne kake. Kana cika bundle, za ka sake ƙirga daga farko. Idan ta cika bundle, sai ka rubuta zero, saboda shine remainder. Misali, abin da za ku yi mafi sauƙi shine duk abin da kuka samu, idan ya kai bundle, idan ya cika bundle, sai ku raba shi da bundle ɗin, sai ku ga me ya rage. Kai misali, da na tara ɗaya da ɗaya na samu biyu, amma idan ka raba shi da base ɗin shi, za ka samu ɗaya, babu ragowar ko ɗaya. Remainder is zero, shi yasa na rubuta zero. Wannan ɗayan shi zan ɗauka, sai in dawo da shi sama wani level kenan. Sai in sake tara su duka, ɗaya ga zero ga ɗaya zai sake bani biyu. Idan ya cika biyu kuma ya cika bundle, saboda muna base 2, sai ka rubuta, sai ka sauke remainder wanda yake zero, sai ka tafi da ɗayan, sai ka sake mai da shi nan. Sai mu tara ɗaya, biyu, uku. Uku har ya wuce, ya cika bundle har ya wuce bundle. So idan ka ɗauki uku ka raba ta gida biyu, wanda shine base ɗinmu, za ka samu ɗaya da ragowar ɗaya. So wannan ragowar shi za ka fara rubuta, sai ka je da ɗayan, babu wata number a nan, sauke shi kawai za ka yi. Sai kasance muna da 1100 in base 2. Shine solution ɗinmu bayan mun tara wannan nambobin guda biyu. Ga wani alama na tara. Ok, wannan cirewa ne, guda biyu za mu cire, wannan tarawa. So menene huɗu a tara da biyar? Biyar a tara da huɗu zai ba mu tara. Kun ga tara ta cika har ta wuce base ɗinmu wanda yake kasancewa takwas. So wannan taran za ka raba ta gida takwas, sai kasance ka samu ɗaya da raguwar ɗaya, saboda takwas takan shiga cikin tara so ɗaya tare da raguwar ɗaya. Raguwar ko da yaushe shi za ka saka, sai ka je da ɗayan kamar yadda shi nan. Ɗaya ga bakwai zai ba da takwas, ko mu fara daga nan. Bakwai ga shida zai ba da 13, ga ɗaya zai ba da 14. So 14, za mu ɗauki wannan sha huɗun sai mu raba ta gida takwas da base ɗinmu kenan. So na kenan? So ɗaya za ta je, saboda takwas ba ta shiga cikin 14 har so biyu, so ɗaya za ta shiga. Saura nawa? Saura shidda ko? Saura shidda. So wannan ragowar shi za ka sa shidda, wannan ɗayan sai ka je da shi gaba. Yanzu idan muka tara wannan da wannan zai ba mu 11 ko? Ga ɗaya zai ba mu 12. Idan ka ɗauki 12 nan ka raba ta gida takwas, za ka samu ɗaya da ragowar huɗu ko? To ragowar ko da yaushe shi za ka sa, sai ka je da ɗayan wani mataki. Amma nan babu wasu nambobi da za ka tara su tare, sai ka sauke shi. So mun samu ɗaya, huɗu, shidda, ɗaya. Shi ne namban mu da muka samu in base 8. So idan za mu cirewa za mu yi yadda kuka san muna arowa idan muna subtracting number da za ka cire number da wadda za ka cire daga cikinta ba ta kai girman wanda za ka cire ba, sai ka aro daga gefe. Haka zalika other bases, haka muke arowa. Duk abin da ka aro yana da daraja tamkar na base ɗinka. Misali yanzu ɗaya a cire ɗaya kusan zero ne, kuma mun yadda a rubuta zero a base 2 because number ce wadda take ƙasa ga biyu. Amma ba za mu iya cire ɗaya cikin zero ba saboda mi? Ɗaya ta fi zero girma. Sai mun aro daga nan. Idan ka aro, kaga wannan ya zama zero kenan. Amma abin da ka aro zai zama biyu. Biyu base ɗinka ko da shi kake arowa. Kamar misali in kana subtraction na base 10, duk abin da ka aro zai zo a matsayin 10. So shi kuma wannan duk abin da ka aro zai zo a kan biyu. Sannan biyu ɗin nan za ka tara ta da zero da ta zo ne, ba ɗaura su za ka yi ta zama 20 ba, tarawa ake yi. Sai zama biyu a tara da zero zai ba mu biyu, a biyu a ɗebe ɗaya zai zama ɗaya. Idan muka dawo nan, wannan ta riga ta koma zero, so ba za mu iya cire ɗaya a cikinta ba. Sai dai ka sake kashe wannan ta zama zero, sai ka abin da ka aro zai zama biyu. Dama zero muke da shi nan, biyu a tara da zero zai zama biyu, a cire ɗaya zai zama ɗaya. Nan zero a ɗebe da zero babu komi, so ba sai ka rubuta komi ba. Wannan shine solution ɗin mu 110 a base 2. Bari mu je problem na ƙarshe. Ba za mu iya cire takwas cikin biyar ba saboda biyar ta yi ƙarama a kan takwas, sai mu aro wani abu daga nan. Idan ka aro daga nan bakwai, bakwan nan za ta dawo shidda saboda ka ɗebe ɗaya. Amma abin da ka aro tara zai zo fa, ba 10 ba kamar yadda muka saba a nan ba base 10. So wannan tara shi za mu tara da biyar sai ba mu 14 ko? So cikin 14 nan za ka cire takwas, zai ba mu shidda ko? Kenan nan shida za mu samu. Kun fahimta? 14 a cire takwas saura shidda. Sai mu je gaba. Nan shidda ce ta rage. Ya cire shidda zai koma zero. Shidda a cire uku zai ba mu nawa? Uku. Wannan number tana base 9. So haka ake yi. In ba ku fahimta ba ku yi bayani sai in sake wani bidiyon kuma.